Amma da sauran kallo, rana da Mahadi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 44. Kuma ala kulli halin, niyya da ƙuduri shine a haskaka mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa musu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu kuma ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin gwamnatin da zo da ikirarin cewa ta zo na ta faɗa da cin hanci da rashawa, kuma gwamnati ce a faifai kowa ya gani, kuma zuwa yanzu kowa ya gani. Kuma gwamnati ce ta yi alkawari, ta rantsuwa za ta yi mulki bisa ga amana, bisa ga adalci, bisa ga kyautawa, bisa ga tausayi, bisa ga rangwame. A cikin wannan fitowa wadda muka samu suna "Kyauta da abin da ba naka ba zalunci ne", za ku ji yadda aka riƙa durmiya hannu a cikin kuɗin ma'aikatar ƙananan hukumomi. Aka durmiya hannu, aka riƙa ɗiba kuɗi ana biya ma wasu 'yan wata jiha bukatunsu. Ana ɗiba kuɗinmu ana sawa a cikin akawun ɗin wasu wanda ba 'yan jiha ba, ba kwangila suka yi ba, ba bashi suke bi ba, ana ba su. Akwai ma wata mata da aka biya ma 'yarta kuɗin makaranta miliyan 5 daga cikin wannan kuɗi. Kuma za ku samu labarin yadda kamfanin yin giya barasa na Nigerian Breweries ya baiwa jihar Katsina taimakon miliyan 25 don a ciyar da yara 'yan makaranta, kuma kuɗin nan sun shigo a cikin wannan account. Kuma insha Allahu daga wannan lokaci da muke ciki, za ku gani a jikin wannan screen yanzu ga lambobi guda biyu. Ɗaya a 08058742676, 08058742676, lamba Glo kenan. Sannan ga wata lamba, 09064454163. Wannan lambobin mun tanade su ne saboda 'yan uwa masu ji, masu kallo. Duk wanda ke da abin faɗa, ko wanda yake da wani ƙorafi, ko wanda yake da wani labari mai dangantaka da zalunci da ake a cikin gwamnati, ko sata, ko yaudara, ko ƙarya, ko cin amana, ya aiko mana da saƙo. Kar a kira waya. Idan an ɗauki an kira waya ba za a ɗauka ba. A aiko da saƙonni. Wanda ke da hotuna wanda suke dangantaka da lalacewar gwamnati, da rashin iya aikin gwamnati, da cin amana gwamnati, su ma a turo a WhatsApp, kuma ana iya yin text. Sannan duk wanda ya san akwai ɗan siyasa wanda ya san bai da komi kafin ya shiga siyasan nan, ya je yana gine-ginen gidaje, in dai kana da yaƙini gidajen shi ne ko gidansa ne, ka ɗauko hoton gidan ka turo mana. Mu insha Allah za mu bi ba'asi mu tabbatar da gaske al'amari. Saboda haka duk kuma wanda ke da wata takarda ta gwamnati mai sahihanci, wadda ya tabbata tana da sahihanci, kuma takarda ce mai alaƙa da sata ko yaudara ko ƙarya ko cin amana, shi ma a ɗauki hotonta a turo mana. Wannan al'amarin ba al'amari ba ne na Mahadi shi kaɗai, al'amari na dukkan Katsinawa.
Kowane Bakatsine na da hakkin ya taka rawa ta ganin cewa ya ƙwato jihar nan ta jihar Katsina daga cikin bala'in gurɓatattun lalatattun shugabanni waɗanda suka share kuɗin gwamnati, suka sace, suka yi ma mutanen Katsina da'ira, kamar yadda zaki da giyu da kura da sayaki suke ma nama da'ira su yi kace-kace da shi. Wannan kenan. Na biyu, insha Allah, kayan mu shiga cikin wannan al'amari, zan ba ku labarin cewa abubuwan nan fa sun wuce yadda kuke tunani. A fitowa ta gaba, mun ɗauki tsawon wata ɗaya mun zaga dukkan ƙananan hukumomin jihar Katsina, mun ɗauko hotunan makarantu yadda suke, kuma ba sharri, ba ƙazafi, ba ƙage, ba yarfel. Za mu gaya muku sunayen makarantun nan. Billahi lazi la ilaha illa huwa, karnuka ba su iya kwana a ciki. Amma makarantun nan muna kuma da takaddun da aka ce an biya kuɗi an yi gyaran su. Misali, ku je Tudun Tukare Primary School a Jibiya, an ce an biya kuɗi an gyara ta. Mutanen Jibiya, ku ne shaida. Ku je GDPSS Zangon Daura, ita ma an ce an biya kuɗi miliyoyi an gyara. Mutanen Zangon Daura, ku je makarantar nan ku diba GDPSS. Ɗan Arau Primary School a Jibiya, Ramalan Model School a Bakori, Walawa Primary School, Zango Local Government, Pilot Primary School, Tudun Wada Jibiya, Alhaji Usman Model Primary School Ɗaɗɗara, Makera Babba Primary School Kankara, Government Day Secondary School Yandoma, Ingawa Local Government, Mai Ɗoroyi Yadama Primary School, Yandoma Primary School Danja, Mai Ɗoroyi Primary School Batsari, Anguwar Agage Primary School Danja, Gamman Sina Secondary School Jikamshi Musawa, Gamman Day Secondary School Danja, Majema Primary School Tandama, Dandima Primary School Kankara, Huriya Primary School Kankara, Pilot Senior Secondary School Jibiya, Liman Primary School Daddara, Maji Audu Primary School Batagarawa, Katubi Primary School Ajiwa, Community Day Secondary School Magamar Ajiwa, Zangon Marke Primary School Bakori, Rafin Taro Primary School Bakori, Irin Primary School Bakori. Billahi azum, wannan makarantun kaɗan ne na karanto muku. Wallahi kare bai iya zama a ciki. Amma wasu ne primary school da aka ce an kashe miliyoyin kuɗi a wajen gyara su. Akwai ɗaya daga cikin aka ce an kashe miliyan 66 an gyara ta. Ba ɗan kwangila da je wurin nan, ba gyaran da aka yi wurin nan, ba rufi, ba silin, ba fulo, ba ƙofa, ba windo. Don girman Allah, mutanen garin nan, ku je ku ɗauko hotunan makarantun nan, ku turo a kan lambobin nan na WhatsApp, duka suna WhatsApp, ku turo wasu. Kuma in kun tashi, ku tura dukkan wani group da ke Katsina, ko ku ƙaryata Mahadi ko ku gazgata ni. Wanda ya ɓoye gaskiya saɓanin abin da faɗa, ban yafe ba. Idan ka je makarantar Tudun Tukare, ka gane cewa makarantar nan lafiyar talau, don girman Allah ka gaya ma duniya cewa Mahadi ƙarya yake yi, ka ɗauko hotonta ka aika. Idan ka je Ɗan Arau ko kuma ka je Ramalan Primary School a Jibiya ko Bakori, in ka samu saɓanin labarin nan, ka ɗauki hoto ka tura ma wani group Katsina daban-daban cewa Mahadi ƙarya yake. Amma in ka gano gaskiya ne, ka tura group group, ka tura ma duk wanda ka sani. Kuma kar ka manta ka rubuta sunan makarantar da ƙaramar hukumar da ta zo da kuma hotonta. Kar ka ɗauko hoto ɗaya, ka ɗauko hoton waje, ka ɗauko hoton gefe, ka ɗauko hoton sama, ka ɗauko hoton ciki. Wannan shine inda ake cewa wai SUBEB ta kashe biliyan, SUBEB ta kashe biliyan 11 wajen gyaran primary schools. Amma kada abin ya ba da mamaki, abin da ya saba mamaki a ciki, ga ma wani labarin abin da ya shafi ilimi. Akwai wata ƙungiya ta duniya ana ce mata Global Partnership tare da UNICEF. Sun zo sun duba, sun ga wallahi idan ba a taimaka wa primary school ɗin Najeriya ba, Tunda su dai da tushen ilimi. Wallahi sai an faɗaka, da ka je firamare da kaka je firamare duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Su suka tara kuɗi, Global Partnership da UNICEF suke ba kowace firamare school ta Katsina tallafi kowace shekara don a sai abubuwan za su inganta ilimi a Katsina. Wallahi an ba da kuɗin nan sati 2 da ya wuce. Kuma kuɗin nan, saboda sanin bala'in gwamnati, sai aka ce kowace primary school sai dai ta buɗe account, ta aika da account ɗinta, za a ba da kuɗin. An sanya kuɗin nan, kowace primary an sa mata kuɗi. Amma bari ku ji abin da ya faru. Bayan an gama zuba kuɗin nan gaba ɗaya, akwai makarantun da aka ba 400,000, sai aka aika masu da umarni. Kwamishinan ilimi, Associate Professor Badamasi, ta hanyar permanent secretary ɗin shi, ta hanyar director finance ɗin shi, sai aka aika ma dukkan headmastoci na primary school da suka samu kuɗin nan, aka ce su maido wa'annan kuɗin, ga kowace primary school ga abin da ta maida. Akwai primary school da aka bai wa naira 400,000 ta sai 'yan kayan gyara, ta sai alli, ta sai, don ba a badawa. Duk kuɗin ake cewa ana cirewa ƙarya ne na jiha. Duk makarantun da aka ba 400,000, sai aka ba su umarni cewa kowace ta mai da 148,000. Kuma wallahi an mai da kuɗin nan, kuma cash ake kai kuɗin nan a ma'aikatar ilimi ta Katsina. Har jiya Juma'a ana kai kuɗin nan. Kuma akwai makaranta 160 da suka mai da naira 148,000. Adadin abin suka mai da miliyan 23 da dubu 744. Duk makarantar da aka ba 250,000, an ce ta mai da 100,000, kuma 72 sun mai da kuɗin nan, sun mai da miliyan 7 da dubu 200. Akwai makarantun da aka ba 150,000, an ce su mai da 60,000, su kuma su 80 ne, sun mai da miliyan 4 da dubu 800. Akwai makarantun da aka ƙara ba miliyan 250,000, aka ce su mai da 100,000, su kuma sun mai da miliyan, su kuma su 62 sun mai da miliyan 6 da dubu 200. Akwai wasu makarantun ma da aka ba 250,000, su kuma sun mai da naira 99 da dubu 600 da naira 600, 93,600, su kuma su 38, su kuma sun mai da miliyan 3 da dubu 556 da 800. Akwai makarantun da aka ba 150,000, don yin rashin imani aka ce su mai da miliyan 54,500, su kuma su 41, su kuma sun mai da miliyan 2 da dubu 246 da 800. Akwai wanda aka ƙara ba 400,000, su kuma aka ce su mai da 148,400, su kuma su 62, su ma sun mai da miliyan 9 da dubu 200 da 800. Adadin abin da aka maida tsakanin Litinin zuwa Juma'a, aka kwata, aka sata, aka fisge, aka nuna fin ƙarfi daga primary schools na Katsina, primary school 550 da 515 zuwa yanzu, an mai da cash miliyan 56 da dubu 948 da naira 400. Firamare 515, dama adadin primary school da ke akwai a garin Katsina adadin su 2,188, kuma suna da ɗalibai miliyan 1 da dubu 351 da guda 32. Iya adadin su kenan. Wai mai imani ne kai, ba kai ka ba da kuɗin nan ba, wanda aka baka na kasafin kuɗi, ka sace, ka ƙwace, ka fisge, ka yi, ka lalata, ka yi aiki da bai dace ba. Wai kuma wasu mutane can waɗanda ba 'yan Najeriya ba, ba 'yan ƙasar nan ba, sun tausaya, sun kawo kuɗi sun ba primary school nan. Wai don tsabar fir'aunanci, wai sai a ce malaman primary school su mai da kuɗin, kuma sun mai da. Billahi azim ba shari'a cikin abin nan. Duk wanda ya san wani ko wata headmistress ko headmaster na primary school an yi abun nan, shi ma 'yan ƙarya ne, ga lamba wayoyi nan, a bincika, a ƙaryata ko a tabbatar ko a gaskanta. Wai irin wannan rayuwar ce har za a kira sallah, hayya ala sala, hayya ala fala. Wai masu yin irin wannan abun wai su tafi masallaci. Idan ka je ka ce ma Allah, me za ka ce mashi? Ko kuma a kira ta yi aikin hajji ka tafi, labbaik Allahumma labbaik, wai ka tafi.
Jama'a, mu daina yaudarar kan wallahi. Cuta ta kai cuta, yaudara ta kai yaudara, ƙarya ta kai ƙarya. Labarin yau shine kyauta da abin da ba naka ba zalunci ne. Account ɗin ma'aikatar ƙaramar hukuma, ƙananan hukumin jihar Katsina, wanda ke Access Bank mai lamba 0005489912. Wannan dai account da muka baku labari an cire biliyan 1 da miliyan 700 da wani abu a cash cikin kwana 25, wanda Masa'udu Sanda ya riƙa karɓowa. Wannan account da muka gaya muku cewa wai Mustapha Inuwa ya ce a ta hanyar wannan account ɗin ya yi aiki a ƙananan hukumomi guda 34, wanda mafaɗi sunansu da ayyukan, akan kuɗi biliyan 122. A cikin wannan account ɗin za mu ba ku labarin yadda kwana bayan kwana, wata bayan wata, aka riƙa ɗiba kuɗi daga wannan account ɗin ana sawa a cikin account ɗin 'yan wasu jihohi. 'Yan wasu jihohi ga sunayensu. Ranar 2 ga watan 4 shekara ta 2019, daga cikin wannan account ɗin an cire kuɗi an sa account ɗin Ohaka Kanis Okoro James. Ina aka sa mashi? An sa mashi account ɗin shi a Access Bank, number 7 Market Road. Ranar 4 ga watan 4 an ƙara nawa aka sa mashi? Miliyan 6,670,000. Na diba a cikin bank state, na diba a cikin cash book na wannan ranar, ba a shigar da wannan ba, sai dai in za a yi sabon cash book a yi sabuwar voucher, amma ba voucher, ba entry a cash book. An ba shi miliyan 6,670,000, transfer ce kawai aka cikin account ɗinsa. 4 ga watan 4 shekara ta 2019 sai aka sake ɗauka kuɗi miliyan 5, sai aka samu wani Mr. James Ogonyi Okpota, cash transfer, James Ogbeyi, Access Bank, Alhaji Isuhu Sale. Ran 5 ga watan 4 sai aka cire miliyan 5,397,000, sai aka sama Ogbace Amarachi. Shi ina? Access Bank, Zone D, shop number 1, 5 million 397. Ran 5 ga watan 4 wannan dai ranan sai aka sake ɗauka kuɗi miliyan 5, sai aka sama Ogbatue Emeka Onayaji Okechukwu, Access Bank, number 5 Akpoju Kuda, miliyan 5. Ran 12 ga watan 4 sai aka cire kuɗi miliyan 7,198,000, sai aka sama Ofotosic Global, Chioma Nwokodi, Access Bank, Church Street. Ran 6 ga watan 5 sai aka cire kuɗi miliyan 9,600,000, sai aka sama Mr. James Okechukwu Jennifer, Access Bank, number 24 Street by Sarath. Ran 8 ga watan 5 shekara ta 2019 sai aka ba James Ogboyi Otokpa miliyan 5,945,000. Ran 8 ga watan 5 daga wannan account ɗin sai aka ce aka sa ma wani Mr. Ojima Enite Joseph, Access Bank, Odiyemiwe, miliyan 13,78,460. Sannan ran 8 ga watan 5 shekara ta 2019 sai aka cire kuɗi miliyan 5,500,000, sai aka sama Suleiman Huni Usi, Access Bank, number 35 Bello Gaya. Sannan sai aka cire ran 31 ga watan 5 sai aka cire miliyan 6,07,000 da naira 500, sai aka samu Jimo Olalekan, Access Bank Road, number 12 Abe Street. Ranar 31 ga watan 5 sai aka cire kuɗi 6,021,000, sai aka ƙara samun Jimo Olalekan, Access Bank, number 12 Abe Street. Ran 31 ga watan 5 sai aka cire miliyan 5, sai aka samu Akinyemi Olusola, Access Bank, number 28 Lawrence Owomi Street. Sannan ran 31 ga watan 5 sai aka biya mu wata mata, aka biya mu 'yan wata mata kuɗin makaranta, 'yar sunanta Oyekale Uwar mata sunanta Akinsanya Obisan Oladipo. An biya ma yarta kuɗin makaranta miliyan 5 daga cikin kuɗin jihar Katsina. Sannan ran 31 ga watan 5 shekara 2019 sai aka cire kuɗi miliyan 5 aka sa ma Akolo Kelvin Onyekachukwu, shi kuma yana Access Bank number 1 Mahmud. Sannan 31 ga watan 5 sai aka ƙara ɗaukar kuɗi miliyan 5 sai aka sa ma Akuyetu Tope Abiola Shagbe, Access Bank Kare number 0314. Ran 31 ga watan 5 shekara ta 2019 sai aka sake ɗaukar kuɗi aka sa ma Akotenyu Tope, amma sai aka yi mata inkiya da wani Ahmed Mahe, Access Bank Kosoko Koshoko Palace, miliyan 5. Sannan ran 31 ga watan 5 sai aka sake samu wannan mata dai miliyan 10 a Cotonou Tope, CO Ahmed Mahe, shi ma Access Bank Koshoko Palace. Sannan 31 ga watan 5 aka ƙara ɗaukar kuɗi miliyan 10 aka samu wannan mata a Cotonou Tope, ita ma inkiya Ahmed Mahe, miliyan 10. Sannan wan shekare ita ma 35 ga wata 35 ga wata 31 ga watan 5 2019 aka sake samu wannan mata kuɗi, amma wannan ta hanyar Antara Sa'idu, Access Bank 10 Alhaja Ajumohe Street, 20 million. Ran 31 ga watan 5 again sai aka ɗauki Suleiman Adeni, sai aka same miliyan 5 da dubu 500, CO Karim Tunofisat, Access Bank 40 Justice Street, Ofa. Sannan 3 ga watan 6 shekara 2019 aka cire miliyan 5 aka sama Akoma Joy Akinanya miliyan 5, amma ta hanyar Okechukwu Eze, su kuma Access Bank Umuodu Unsulu. Sannan ranar ta 3 ga watan 6 sai aka cire kuɗi miliyan 10 sai aka sama Ako Alex, CO Ako Alex, Access Bank Suite number 33, Garki, Abuja. Ran 3 ga watan 6 2019 sai aka cire kuɗi miliyan 10 sai aka sama Ako James Elijah, shi kuma inkiya wani Abubakar Yarima, yana Access Bank LM kilomita 225 Lowam, miliyan 10. Ran 3 ga watan 6 2019 sai aka cire kuɗi miliyan 5 da dubu 778 sai aka sa ma Akotonu Tope, ita ma inkiya Antara Sa'idu, Access Bank number 10 Alhaja Street. Sannan ran 3 ga watan 6 2019 sai aka cire kuɗi miliyan 5 sai aka sa ma Akotenu Tope, shi kuma Mahe ya dawo, inkiya Ahmed Mahe, Access Bank 32 Koshoko Palace. Sannan aka ƙara sa mata kuɗi 3 wata, shi ma kuɗi miliyan 10, shi ma ta hanyar Ahmed Mahe. Ran 3 ga wata kuma aka ƙara sa mata kuɗi miliyan 7, shi ma Access Bank, the same Koshoko Palace, shi ma a Cotonou ta hanyar Tope Ahmed Mahe. Sannan ran 3 ga wata again aka ƙara sa miliyan 20, shi kuma ta hanyar Antara Sa'idu, amma ita ma mata ce, a Cotonou Tope, Access Bank 10 Alhaji Ajumofe. Ran 18 ga watan 6 2019 sai aka sa matan nan kuɗi a Cotonou Tope Antara Sa'idu, miliyan 20, Access Bank number 10 Alhaji Ajumo a Ajumoho. Ran 19 ga watan 6 sai aka cire kuɗi miliyan 20 sai aka samu wannan ita dai mata a Cotonou Tope ta hanyar wani Antara Sa'idu, Access Bank number 10 Alhaja Ajumohi. Kuɗin da aka durmi hannu aka ɗiba, ba voucher, ba cash book, ba sa cikin budget ɗin ƙananan hukumomi ko kuma ita ma'aikata ƙananan hukumomi, miliyan 262 da dubu 697 da 460. Har a zo ana neman dalili me yasa Katsina ta talauci. Irin wa'annan kyauta da abin da ba na baka ba, abin da ba naka ba, mugunta, da kuɗin da ake kai ma ALGON, da kuɗin da aka yi ƙarya an yi ma ƙananan hukumomi aiki na biliyan 122, da kuɗin da aka ansa cash, da kuɗaɗe waɗanda hankali baya ɗauka, ai sun isa su talauta jihar Katsina, sun isa. Wa'annan makarantu da na gaya muku ɗazu ba wasa ba ne ba.
Wallahi duk ga rahoto sunan da hotunansu, ba wasa a ciki. Ga su nan, ba ƙarya a ciki, ba za'ida a ciki, ba mugun nufi a ciki, ba wata mummunan manufa a ciki. Duk ga hotunan su nan yadda suke yau, ga su nan ba su da iyaka. Aiki kuma yana can nasa ana ta yi, ana ta ɗaukar hotuna. Zan ta saka maku kuna gani. Duk ga su nan. Shi yasa muke na hudun ƙarshe a WAEC, na biyar ɗin ƙarshe a NECO, na kusan biyar ɗin ƙarshe a JAMB. Mu ne mafi ƙarancin masu samun admission a universities. Mun fi kowa marasa aikin yi, mun fi kowa 'yan ta'adda, mun fi kowa 'yan shalisha, mun fi kowa 'yan kafsu, mun fi kowa 'yan wiwi. Duk wanda ka tambaya yana shan wiwi ko kafshe ko salisha, wallahi da za ka keɓe shi sai ce wallahi takaicin duniya ne ya ishe shi, rashin aikin yi ne. Kuma 'yan siyasa ke ba shi wiwi da ƙwaya da kafso ko kuɗi ya saya idan suna da wata buƙata ta karin kansu. Bayan kuma an gama biyan buƙata, su ma rantsuwa su ce sun rantsa da Allah ba su ƙara ganin ɗan siyasan nan ba. In ka ga an neme su, sai idan za a yi ƙwacen akwati, sai idan za a tada hankali, sai idan za a je a ci ma wani mai mutunci mutunci kawai saboda siyasa. Wannan ita ce halin da jihar Katsina ta samu kanta a ciki yanzu. Wa iyazu billah, la hawla wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil, astaghfirullah wa atubu ilayh, faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Kada a manta, ga lambobin wayoyi nan guda biyu, ga su nan mun sa a screen. Duk wanda ke da saƙonni ko yake da sharhi, kar a kira waya, a aiko da saƙon WhatsApp ko a aiko da voice ko a aiko da text. A ba mu labarai masu sahihanci, banda sharri, banda ƙazafi, banda ƙage, banda ƙarya. In kana da hoton makaranta ko asibitin gwamnati wanda ya lalace, a ɗauko hoto a turo mana, a gaya mana sunan. In kana da ma'aikatan gwamnati, cashier cashier, accountant accountant, kwamishinoni, permanent secretaries, GMs, MDs, wa'anda suka gina gidaje masu na tashin hankali a Katsina ko a ƙauyenku wanda kake ganin hankali bai ɗauka, a ɗauko hoto a turo mana sunan masu gidajen nan da adres ɗin gida. In kuna da voucher da aka yi sata ko aka yi cuta ta hanyar wannan voucher, don Allah ku aiko mana. Duk labarin da kuke da shi mai sahihanci, ku aiko mana, mu bincika, mu yi bayani, mu haskaka maku ku gani, mu faɗaɗa maku ku fahimta, mu ƙarfafa ku ku san abin da za ku yi don ku ceci kawunanku da kawunan zuri'arku da iyalinku da wa'anda ma ba a haifa ba. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qitala wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati zai